Yake faruwa akan wata baiwar Allah da ci kuɗin wa'insu. To duk wanda da
Barka da zuwa tashar Sunci TV. A karon farko, Ummi Rahab ta yi magana akan cin amanar da ake mata a Kannywood. Idan wannan ne zuwanku na farko, to ku daure ku danna mana subscribe kuma ku danna alamar ƙararrawa. Jarumar ta fidda wannan sanarwa ne a wani faifan bidiyo da ta wallafa a shafin sada zumunta, inda take nuna ɓacin ranta game da lamarin. Jarumar dai ta koka ne a bisa irin yadda 'yan damfara ke amfani da sunanta suna cutan al'umma da sunan ita ce, alhali ba ita ba ce. Dama hakan yana faruwa ga celebrities, musamman ma mata kyawawa. Sai a yi amfani da hotunansu ta shafukan sada zumunta a damfari maza mayun mata. To samari masu son mata sai a kiyaye, domin kar a yi biyu babu, a je neman ƙiba a samo rama. Kai ba ga samun yarinya ba, kai an ƙwamushe maka 'yan canji. To sai ku gyara zama domin kallon abin da jaruma Ummi Rahab ta ce.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanmu da yau, ina yau kowa da kowa fatan alkhairi. So ina son ɗan yi wani magana ne akan abin da yake faruwa akan wata baiwar Allah da ci kuɗin wa'insu. To duk wanda da Allah zaka ga yayi maka ko DM ko kuma ya maka magana a Facebook ko Twitter ko a TikTok, ba ni bace ba. Abu biyu kawai nake yi, daga TikTok sai Instagram, bayan nan bana wani abu bayan su. To duk wanda da Allah zaka ga yayi maka magana da a Instagram ma ba ni bace ba, saboda akwai wanda suka buɗe fake account da yawa da sunana. Akwai wanda suke cutar mutane kuɗi da yawa da sunana shi ma, ko su ce maka ina business, ina sayar da abu kaza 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 kaza, ba ni bace ba. Da masu yin tallace-tallace, da Allah ku guji masu yi muku haka. Ita wata baiwar Allah ce da ta cuci wani bawan Allah kuɗi, ba ma ɗan ƙasar nan ba ne ba, to har ma ya dawo ya gane ba ita ba ne ba, ba ni bace ba, ya sa aka kama ta da mene da mene ne. To da Allah masu yi kwatankwacin irin wannan hali ku dinga kiyayewa. Yanzu wa gari ya waya, ita ta tafi prison kuma ni gani na lafiya na ƙalau, ban ma san abin da ke faruwa ba sai da aka dinga faffaɗa mun. To da Allah ku kiyaye. Kawai abu biyu nake yi shine TikTok da Instagram, bayan nan ba abin da nake yi. Zan samu hoton TikTok page ina na TikTok da na Instagram insha Allahu a wannan ƙasan bidiyon nawa. Na gode sosai, mu kiyaye don Allah.